Allah.
Zanga-zanga dai ma iya cewa ba ta sauya rubutun kowane irin alkali. Na zaɓi yin wannan magana ne saboda ganin yadda 'yan zanga-zanga suke cewa alƙalai ku yi adalci ku ga daidai su ne wasu allunan zamani da nufin saka razani da firgici wanda 'yan Kwankwasiyya ƙarshen zamani suka zaga da shi a birnin Kano a wannan rana. Bayan wani harin farmakin zanga-zanga da a iya cewa ta rasa armashi gun al'ummar jihar Kano, wanda ma iya cewa suna shawagi ne a wani salo na auna ƙarfin nauyin sojan Kanawa da nufin su gano cewa idan kotu ta fasa musu kwansu na gunya, idan sun kira gayya za a fito ne. Sai suka gano cewa a cikin tawagarsa a wannan rana, daga marayu marasa uwa sai wanda ba shi da mafaɗi wanda zai tsaya masa faɗan gaskiya, sai kuma waɗanda suke buƙatar a ba su dama su ci gaba da cin mushe bayan ka. Wato na iya cewa rashin sani yasa Kwankwasawan Kano suke wa kotu kutse, sun manta cewa kotu kwatankwacin kasuwar ɗan koli ce. Zaka tsaya a gaban sa ka ɗauki duk abin da kake so, amma a ƙarshe zai baka karatun farashin kayan da ka ɗauka baki ɗaya. Ni dai babu shakka da ni ne ɗan Kwankwasiya, ko an kwankwasa mun ƙofa an ce a fito mu hau hanya mai hayaniya, zan juya, domin a baya lokacin da mai girma ɗan majalisar tarayya Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso da Ahmad Aruwa kakakin jam'iyyar APC da Awali Kingdom da Abba Bari suke zuwa kotu a wancan lokaci, 'ya'yan Kwankwasiya sun ce musu abincin asibitin garin Dawanau da safe ɗaya da daddare uku kenan. Sai gashi a iya cewa duk wani ɗan jam'iyyar APC a jihar Kano a yanzu ya warke, ya samu nutsuwa. Su kuma sun shiga uku sun faɗa kwana uku, wanda ma iya cewa kafin kwana 3 kotu za ta yi musu uku uku kan abin da suka aikata na ɗiban 'ya'yan tunkiya suna zuba kare. Wato a kwanakin baya dai an sha jin Madugu yana cewa idan kaga gwamnati na yin zanga-zanga to ba shakka ta zo ƙarshe. To kaga kenan wannan kaɗai ya isa hujjar su gane karatun wancan Madugu. Wato dama na gaya muku tun ajiya, Malam Lamiri mai gani har hanji, mai girma ɗan majalisar tarayya Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya faɗa mana cewa za su fito tonan faɗa a cikin gari kamar yadda suka saba a baya. Kuma wani abu mamaki, yadda wani mai mukami aka jiyo shi yana cewa Kwankwasawa dan Allah a Kano su zauna cikin shiri, muddin suka gano cewa kotu za ta jaza musu asara akan wannan al'amari, za su busa usur a fito domin a haɗa filin daga. Ko babu shakka na iya cewa wannan zagayen Bala Ja'u ya nuna cewa har yanzu akwai masu karatun zuƙu wanda aka taho har yanzu suna fama da koɗaɗɗen riga da haɗin bautar takalmi jar hula ba wanki. Yayin da su kuma manyan masu hankali da tunani sun san cewa wannan al'amari shure-shure ne wanda a ƙarshe dole ne sai an mutu tunda ajalin ya zo. Haka dai suka ƙari barbaɗa a gari abin tausayi, har na ga wani aboki na mutumin Makoɗa rana ta gama koɗa shi cikin wata koɗaɗɗiyar farar shadda, na cire ₦1000 na bashi, na ce dan Allah ya je ya ƙarasa a gidan kantoma inda dama. Kuma abin da suka manta, idan da ya mutu kwalli baya tashin sa, dan da zai mutu laya ba ta masa magani, barazanar tunziri zanga-zanga ba ta sanja alƙalamin alƙali. Bari ma dai na sake yin waiwaye adon tafiya ga wannan jawabi na ɗan majalisar tarayya Honorable Musa, domin tun ajiya ya gaya min wannan al'amari.
To duk na yi wannan bayani irin dai wancan ne, tunda suna ganin cewar kamar inda muka jiyo wanda suke bamu labari na hakika, an ce an aika da kowace karamar hukuma miliyan 1 1 miliyan 44 don a ɗebo mutane su zo su yi zanga-zanga, watan irin abin na a ce ana goyon baya. Ai duk abin da za ka ba zai hana a yanke hukunci na gaskiya kuma a faɗi gaskiya ba. Wannan ba za a wani abu ne wanda za a hana ba. Wannan shine abin da yake akwai. Ana tada hankalin mutanen Kano, ana hana su kasuwanci, ana ruɗa su, abubuwa sun tsaya. To mu dai namu mun faɗa.
A matsayinku na waɗanda kuke kallon abubuwan da ke faruwa, me hakan yake nufi kenan wannan zanga-zanga?
Watan su abin da suke nufi su nuna suna da mutane, suna da goyon baya. Ita kuma shari'a ko alkali ai ba ruwansa da goyon bayan ka, ƙuri'a take amfani da ita, wacce ce abin da aka faɗa na gaskiya ne ko akwai abu wanda yake ba daidai ba, su soke na ƙarya su fito da gaskiya. Sun ka shekara 1000 kana yi, kowa ma zai iya yi. Kuma abin takaici irin wannan abun yanzu nake gani ana cewa an kori wani manajan darakta na Kwasco. Abin da muka samu labari, zuwa aka je aka sai da hatsi kamar inda ake zargi miliyan 78. To 28 ce wani guri wa'yansu manya. Me kamata yin za a dakatar, abu dakatar da wannan manyan guda biyu, amma abu ya ƙare akan ƙarami. Wanda shi ma idan lokaci za mu fito mu faɗi su waye wannan manyan guda biyu.
Amma shin koya 'yan kasuwa ke kallon wannan batu? Honorable Aminu Taraki Kabo ya ce babu shakka suna murna idan aka kori kantoma bisa abubuwan da ya aikata musu na ɗanyen aiki.
To ai zanga-zanga ce mara ma'ana. Zanga-zanga ko mara ma'ana, su da madugun su ya maganar zanga-zanga, gwamnati ya ce gwamnatin arziki ba ta zanga-zanga. To yau kuma ina su me ke yin wannan zanga-zanga da suka fito yi mara ma'ana? An zo an ɗebi kuɗin jihar Kano an kai sa iska, a ce za a zo a yi zanga-zanga. An ɗebo motoci daga Portfolio Local Government akan a zo a yi zanga-zanga ta da ƙura.
Akan saboda sun ga alƙalai za su tabbatarwa da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna nasararsa, gaba ɗaya sun bi sun ruɗe sun kiɗe. To da zanga-zangar su da ita da iskar take kaɗawa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, gwara ma su daina wahal da kansu saboda ba za su yi nasara ba akan wannan abu da suke yi.
Amma idan kai la'akari da yanda suke ɗaga wasu rubuce-rubuce na cewa su alƙalan in ba su yi gaskiya ba, duk abin da ya faru a kansu su ne suka ji a kansu, wannan baka kallon watakila zai sa su alƙalan su ba su nasaras?
A ba ya za alƙali ya ba su nasara? Alƙali ai ka ga ka san shi alƙali ai ko da wani lokaci akan kiyaye ki. Duk wanda ga mutum an ɗauke shi ya zama matsayin alƙali, babu wani abu da zai mai barazana ko ya firgita shi ko ya wani tsoratar da shi.
Amma dai za na rufe da kalaman na Kanawa domin na tambaye shi ya magana kwashe kuɗin Kano gaba ɗaya wanda ya ba gwamnatin shawara domin a je Abuja a siyo wannan nasara ta kantoma a Kano, shin ina aka kwana ne kan wannan al'amari?
Salamu alaikum, suna na wannan Rabu Siraja Idris Kanawa. Mai girma SSG, jiya ai na so na a bani dama na yi magana. Ya kamata ku je ku zauna ku lalo harkan nan daga shugabannin masu shari'an nan na ƙasa. Ku lalo maganan nan a gama da ita. Idan aka ce mun samu matsala, mun karya kanmu a siyasance, ya kamata ku mai da hankali. In duk kuɗin jihar zai ƙare, ya ƙare, ku tabbatar mana da mutuncin. Wannan shine mutuncin tafiyan nan tamu, wannan shine ɗorewarta.
Wataƙila dai Kanawa ba shi da labari domin Tanka ya ce ai tuna an gama.
Rantse tsarkin mulkin Allah, ciniki za a yi kuma an gama jabbal kalam.
Wannan fa.